Adamu Aliero, wanda aka danganta da garkuwa da mutane, kashe bayin Allah da tada hankali a Zamfara, Katsina, yanzu yana gabatar da jawabi a gaban jama'a. Ga tambayar mu. Ta yaya za a kira hakan zaman lafiya idan ba a yi wa waɗanda suka sha wahala adalci ba? Amma ba za mu shiru ba idan 'yan bindiga suna komawa celebrity, alhalin waɗanda aka kashe ko aka raunata ba a yi musu adalci ba. Idan gwamnati ta kasa kare ku, kada ku ɗauka miƙa wuya shine zaman lafiya. Ga yanda 'yan gaskiya suke gani za a magance ƙwacen waya. Fashin waya ba shine matsalar ba, sakamako ne na yunwa da rashin ayyukan yi a wajen matasa, da kuma rashin makoma da ma girmama barayi a cikin gwamnati. Idan har muka ce kawai mu kama barayin ne, to kuma mu watsi da yadda suka zama haka, hakan fa zai ƙara haifar da wasu sabbin barayin ne waɗanda suka fi na baya rashin imani. Ya kamata a fallasa manyan barayi da aka yi shiru ana kallon su. Kowane mako a nuna hoton wani wanda ya sace miliyoyi da biliyoyi, kuma a haɗa da na wani ɓarawon waya wanda aka kashe, sannan sai a tambaye su wani ne ya fi lalata Najeriya. Salamu alaikum. Game da taron zaman lafiya da Adamu Aliero ya yi a Ɗan Musa, mun fahimta idan mutane suka daɗe a cikin firgici, to duk wanda ya kawo sulhu, ko da ɗan bindiga ne, to zai iya kiran kansa mai neman zaman lafiya. Amma gaskiya tana nan. Adamu Aliero, wanda aka danganta da garkuwa da mutane, kashe bayin Allah da tada hankali a Zamfara, Katsina, yanzu yana gabatar da jawabi a gaban jama'a. Ga tambayar mu. Ba don mutuncin kowa ba, amma don kare gaskiya da tabbatar musu da zaman lafiya. Ta yaya za a kira hakan zaman lafiya idan ba a yi wa waɗanda suka sha wahala adalci ba? Ta yaya za a ce an sasanta idan bindiga ce ta tilasta wa jama'a aka zauna tare da su? Ya ku mutanen Ɗan Musa da aka zauna tare da ku, mun fahimce ku, kuna da iyali, kuna so ku rayu. Kuma wanda ya tsira daga gobara zai iya runguman wanda ya tada wuta idan hakan zai hana shi ƙonewa. Wannan ba laifinku ba ne. Amma ba za mu shiru ba idan 'yan bindiga suna komawa celebrity, alhalin waɗanda aka kashe ko aka raunata ba a yi musu adalci ba. Muna tunatarwa, gaskiya ba abin ƙiyayya ba ne, kuma adalci ba abokin gaba ba ne. Idan gwamnati ta kasa kare ku, kada ku ɗauka miƙa wuya shine zaman lafiya. Zaman lafiya na gaskiya ya ginu ne akan na farko, tuba da riƙon gaskiya. Na biyu, adalci ga waɗanda aka zalunta. Na uku kuma tsarin da kowa zai iya faɗa a ji, ba sai kawai masu bindiga ba. Matsayin mu 'yan gaskiya, mu ba ma tura kowa ya faɗa cikin gobara, amma za mu janye labule domin kowa ya ga daga inda wutar take. Ɗan Bello ya ce zaman lafiya na gaskiya baya zuwa daga wanda ya yi shiru a lokacin zalunci, sai wanda ya ƙi yin shiru a lokacin da kowa ke fargaba. Ƙarfin jama'a, sabon duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ga yanda 'yan gaskiya suke gani za a magance ƙwacen waya. Na farko dai a fara da gaskiya ba tsoro ba. Fashin waya ba shine matsalar ba. Sakamako ne na yunwa da rashin ayyukan yi a wajen matasa, da kuma rashin makoma da ma girmama barayi a cikin gwamnati, da kuma tsarin da ke kare masu kuɗi yana watsa da matasa. Idan har muka ce kawai mu kama barayin ne, to kuma mu watsi da yadda suka zama haka, hakan fa zai ƙara haifar da wasu sabbin barayin ne waɗanda suka fi na baya rashin imani. Na biyu kuma muna buƙatar tsaro daga al'umma ba ɗaukar doka a hannu ba. Mu kafa ƙananan ƙungiyoyin lura da al'umma na 'yan gaskiya a kowane unguwa, mutum uku zuwa biyar da aka yarda da su. Ba za a bar su ɗauki makami ba, kuma ba za a bar su su daki mutane ko su zartar da wani hukunci ba. Aikinsu kawai shine su sa ido, sannan su sanar idan suka ga wani abu da bai ba, kuma su ba da shaida. Za su iya sanya abin bambance su kamar wata hula ko abin hannu domin jama'a su gane su. Amma kuma a koya musu yadda ake kwantar da rikici da tarzoma da tattara hujjoji ba tare da tashin hankali ba. Na uku, a ringa bin matasa ana faɗakar da su. Kowace Asabar za a iya zuwa kasuwanni, kamar wurare na bola haka inda matasa ke taruwa, filin bal, a gaya musu gaskiya. Neman na kai ya fi aikin shaiɗan. Kuma a ba su misalai kamar na waɗanda aka kashe saboda waya. A ba su hanyoyi na koyon sana'o'i da noma, karatu, har su zama 'yan zauren gaskiya, shi ma wannan zai iya ba wa rayuwarsu ma'ana. Ku samu waɗanda za su zama murya ga waɗanda ba su taɓa jin muryar kulawa ba. Na huɗu, ya kamata a fallasa manyan ɓarayi da aka yi shiru ana kallon su. Kowane mako a nuna hoton wani wanda ya sace miliyoyi da biliyoyi, kuma a haɗa da na wani ɓarawon waya wanda aka kashe, sannan sai a tambaye su wanne ne ya fi lalata a Najeriya.
Ko in ce wanne ne ya fi lalata Najeriya? Na biyar, a buƙaci canji daga ƙasa ba kawai daga sama ba. Kada a jira gwamnati a can sama, a matsawa kansila a kan ya saka fitilu a wuraren da ake fashi, ya samar da tallafi ga matasa masu koyon ayyukan yi, sannan kuma a samo wasu 'yan sanda waɗanda ba sa zalunci. Idan su kansila ba su yi komai ba, to sai a fallasa su. Gaskiya ta fi tasiri idan aka haɗa da sa mutum ya ji kunya. Saboda haka ga takaitaccen saƙo ga jama'a. Kafin a yaƙi yaron da yunwa ta haifa, sai an fara yaƙar yunwar ita kanta. Kuma kar a kashe mai satar waya, sannan kuma a zo ana gaishe da mai satar kuɗaɗe na talakawa. Ya kamata a kawo tsaro ta amfani da hikima da hankali ba daga duka ba. Sannan a jawo matasa a jiki su shiryu. In ba haka ba, to za a ci gaba da binne su da kuma waɗanda ma ba su ji ba ba su gani ba. A ƙarshe kuma a tilasta gwamnati ta yi aiki, sannan in ba su yi ba, a saka su su ji kunya. Dan Bello ya ce, rayuwar ɗan talaka ba za ta yi tsada ba har sai mun daina kallon fashi da yunwa a matsayin laifi mafi girma fiye da satar da shugabanni 'yan siyasa suke yi. Ƙarfin jama'a sabon duniya. Salamu alaikum.